Abu na uku shine kowace ibada da za ka yi, kowace ibada da za ka yi, kuma ko da za ka kaɗaita Allah da wannan ibadar, to kuma dole sai yadda Annabi ya koyar da ita shine ibada. ‘Yan uwana, muna fahimta? Yanzu mun fahimci dalilin da yasa Allah ya halicce mu don mu bauta mishi. Abu na biyu, mun fahimci wannan bautar Allah shi kaɗai ake kaɗaitawa da bauta. To ita bautar kuma kowane manzo sai da Allah ya aiko shi ya zo ya koya wa mutane yaya ake yi, ba da ka ake yi ba, ba kuma wani ne zai ƙirƙiro nashi ya baka kai ba. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi ya koya wa mutane kasuwanci. Babu wani annabi da Allah ya aiko shi ya koya wa mutane noma ko kiwo. Babu wani annabi da ya zo aikinsa kawai ya koya wa mutane wata sana'a. Idan aka zo duk abin da Allah ya halatta na neman abinci, to idan manzo ya zo kawai yakan tsince abubuwan da aka haramta ne, sauran ku je ku yi kayan ku yadda kuke so. Idan kasuwa ce sai a ce banda riba a ciki, kar a yi harkar giya, kar a yi harkar kaza, kar a yi harkar kaza. Idan aka tsince abin da aka haramta, to sai a ce kasuwar kowa ya je ya yi yadda ya sauƙaƙa mishi. Saboda haka zan iya harkar kasuwan da nake yi daban, harkar kasuwan da aran ma yake yi daban, kasuwan da man sagir yake yi daban, amma addini dole mu yi ɗaya. Kun gane magana? Ba annabin da aka ce ya zo ya ce ga kasuwan da za ka yi, iya kawai zai zo ne ya faɗi abin da aka haramta, abin da aka halatta, shi kenan ku je ku yi. Amma addini sukutum da guda ake turo manzo ya zo ya yi kuma ya nuna muku yayi za ku yi. Saboda haka ba dama wannan a ce addininsa daban da wannan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni yan uwa, muna fahimta? Sallah wannan da kaga, sallah da ka gani, Annabi yakan tsaya a gaban sahabbansa ne yayi sallah, ya ce ku yi sallah yadda kuka ga nake sallah. Ba dama wani ya sallansa daban da wani. Sallu kama ra'aytumuni usalli.